أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وصحابه وذريته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به والتابعه والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi alaihi salatu wassalam. Bayan haka, ‘yan uwa, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa ni'imarsa da kyautarsa da rahamarsa da ya mana, da ya azurta mu da Annabi alaihi salatu wassalam. Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi, Allah ka cika zuciyarmu da ƙaunar Annabi, Allah ka sa in an ganmu a tuna da Annabi alaihi salatu wassalam. To, ‘yan uwa, wato a mai sallu Malam Yusufun Nabahani ya yi wani baiti yake cewa lam ya khaliqil khallaqu khalqan misluhu. Yace al khallaqu, Allah mai halitta, lam ya khaliq, bai halitta, khalqan, wata halitta, misluhu, misalin Annabi ba. Irin Annabi Allah bai halitta ba, ba kuma zai ba. Daga kan Annabi Allah ya rufe. Allah subhanahu ta'ala, wato ta kowace fuska, ta ko'ina idan ka ɗauki Annabi alaihi salatu wassalam, to babu irinsa. Babu irinsa a zatiyarsa, a muƙaminsa babu irinsa, a annabtarsa babu irin annabi irin Annabi alaihi salatu wassalam. A risalarsa babu mai risala irin risalar manzon Allah. A ɗabi'unsa babu mai ɗabi'u irin ɗabi'un manzon Allah. Ga shi da haƙuri, ga mutunci, ga zumunci, ga karamci, ga adalci, ga ɗaukar nauyin wanda bai isa ya ɗauki nauyin kansa da kansa ba, ga gaskiya, ga amana, ga cika alkawari. Ta ko'ina manzon Allah ya cika. Shi ne al'insanil kamil, shi ne wanda mutum ne shi guda ɗaya, amma ya cika tab. Ana cewa ɗan adam tara yake bai cika 10 ba, to ai shi manzo Allah ya fi dubu ma a cika alaihi salatu wassalam. To Annabi alaihi salatu wassalam, wato an wayi gari a wannan zamanin za ka ga mutane suna su'ul adab, suna rashin ladabi ga Annabi alaihi salatu wassalam, wanda shi kuma Allah baya son haka. Ba a taɓa Annabi Allah ya ƙyale, ba a taɓa Annabi Allah ya ƙyale. Shi Allah za ka taka dokar Allah, ka yi mata kata-kata, ka taɓa Allah, Allah sai ya ƙyale ka, ce ina nan a marsadi, za ka zo ka same ni. Amma kana taɓa Annabi, nan yanke take Allah zai ɗau hukunci a kanka. Shi yasa shi Annabi alaihi salatu wassalam, Allah subhanahu ta'ala kullum kariya yake ba wa manzon Allah, kullum kariya Allah yake ba wa Annabi. Ai ya ishe mu ishara, waɗanda a baya a zamanin Annabi suka yi rashin ladabi ga Annabi, ya Allah ya musu? Allah ya tona musu asiri, Allah ya musu fata-fata, Allah ya musu daga-daga, Allah subhanahu ta'ala ya lalata al'amuransu. Ya ishe mu ishara, akwai Aba Lahabin na Tabbat Yada, wanda shine dalilin saukar ayar surar Tabbat Yada. Ai Allah subhanahu ta'ala, lokacin da Allah ya aiko Annabi, Annabi yana ta kira, yana ta wa'azi, sai Allah ya ce, to ya ma'aikin Allah, wa anzir ashiratikal aqrabin, ga danginka, ‘yan uwanka, shaƙiƙanka na kusa da kai. Ana ta wa'azi, su ba a kira su ba, su ma a kiransu zuwa ga Allah. Annabi alaihi salatu wassalam ya tattara ‘yan uwansa da ‘yan uwan mahaifinsa, ya haɗa su a Ka'aba. Annabi ya ce, to ya ku ‘yan uwana, dangina da iyayena da ammomina, Allah ya ce Allah ya aiko ni, ana wa'azi, ku ba a yi muku wa'azi, Allah ya ce a kiran ku zuwa gare shi. Aba Lahabin ai kawai sai nuna annabi haka, sai ya ɗauko wata kalma ta tabba, sai ya gaya wa annabi, sai ya gaya wa annabi wannan kalmar. Allah ya ce, a a a, annabin nawa mai girma, mai tsada, wanda ni a taska la ilaha illallah ban da kamarsa, za ka gaya wannan maganar? To ba da shi kake ba, da ni kake. Ai nan take Allah ce, Jibril, a saukarwa da manzon Allah. Sai ga mala'ika Jibril a ɓatararsa yana zuwa, ya ce, ya Jibril, Allah ya ce tabbat yada abi lahabin wa tabba, ma agina anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran zatil hab. Allah ce wa mar'atuhu hammalatul hadab fi jidaha hablum min masad. Allah ya ce tabbat yada abi lahabin, ai hannun Abalahab da ya nuna annabi, Allah ya ce to shi ma hannunsa ya taɓe. Kalmar da Abalahab ya ɗauka ya yi wa annabi magana da ita mara daɗi, Allah sai ya ɗauki irin kalmar, Allah sai ya mayawa da Abalahab, ya ce to hannunsa ta taɓe. Ma agina anhu maluhu wa ma kasab, ai dukiyarsa shi Abalahab bata amfanar da shi komai ba. Allah ya ce da sannu sai sila naran, da sannu za mu sadar da shi, da sannu za mu isar da shi, ai da sannu za mu shigar da shi wata wuta. Allah subhanahu ta'ala ya tanadar wa Abalahab wata irin wuta ta daban wacce Allah zai ƙona Abalahab a cikinta ranar alƙiyama, tun yanzu ma yana cikinta. Allah ya ce wa mar'atuhu, ai har matarsa shi Abalahab, ana ce mata Ummu Jamila, daga bisani ta koma Ummu Qabiha. Allah ya ce ai wa mar'atuhu hammalatul hadab, ai hadda matarsa wacce take ɗaukar ƙayar tsidugu. Aka ce ƙayar wato wata irin ƙaya ce, sai ta dinga sassa ta a hanya wacce manzon Allah zai taka ya je zuwa masallaci, wacce in ya taka za ta cutar da annabi. To Allah ya ce har ita matar shi Abalab, shi Abalab ɗin nan, shi fa da shi da matarsa suke fita suke shiga gari-gari, ƙauyuka-ƙauyuka, suna zuwa suna ɓata annabi a cikin ƙauyuka, suna cewa akwai wani ya fito yana cewa shi annabi ne, don haka kar ku yarda da shi. Idan annabi yana bi layi-layi yana wa'azi, kasuwa-kasuwa, majalisa-majalisa, annabi yana wa'azi, Abajal sai Abalab sai ya dinga bin bayan annabi yana gaya waɗannan mutane ƙarya yake abin da yake faɗa. To dan Allah ya fitar da ita matar Abu Lahab a gane ta, sai Allah ya ce wa mar'atuha malata fi jidaha habale. Allah ya ce a nan wuyanta akwai wata wuya, wata igiya da take ɗorawa. To wannan igiyar ita za mu sa dakarun zabaniyawa su riƙe wannan igiyar su ja ta jahannama. Maganarta ta ƙare. Me ya ja Allah subhanahu ta'ala ya tsine wa Abajan a Abalab, Allah ya la'ance shi, Allah ya mar fata-fata, Allah ya koras. Saboda me? Saboda ya taɓa manzon Allah. Shi annabi ba a taɓa shi Allah ya ƙyale, wallahi ba a taɓa annabi Allah ya ƙyale. Ai shi yasa Asi ɗan Wa'ili ai ya zo yake cewa saboda ya ga ‘'ya'yan annabi suna ƙanana suke rasuwa, ai shi ma sai ya ɗauki wata kalma, wato ya gaya wa annabi alaihi salatu wassalam, Wannan kalma ita ce kalma aftaru. Sai Allah ya ce, a wai annabin nawa mai tsada wanda a taskan la ilaha illallah banda kamarsa za ka gaya wannan kalmar? Allah sai ya ce, to wannan kalma ta ɓata wa annabi rai. Sai Allah ya fara haƙurƙurtar da annabi, Allah ya fara rarrashin annabi, Allah ya fara tausasa wa annabi, ya taushashi annabi. Allah sai ya ce, inna a'atainaka alkausar, ya annabi Muhammadu, na baka ruwan alkausara, ga alkausara nan na baka. Alkausara ɗin nan tafki ne a ranar alƙiyama. Wasu malaman suka ce Asaida Fadima ai ita ce wannan kausar ɗin, saboda ai za ta zo a zuri'ar manzon Allah, Allah zai fitar da wato ahali, zai fitar da jinin annabi, zai fitar da iyalan annabi, za su wanzu har ila yawmul qiyamati, wanda da za a wayi gari rana ɗaya tak a duniya babu jinin manzon Allah, to duniya ta tashi baki ɗaya, magana ta ta ƙare. To Allah subhanahu ta'ala sai ya fare wa annabi kyauta. Bayan ya yi wa annabi kyauta, Allah sai ya ce fasalli lirabbika wanhar, ya ma'aikin Allah, ka yi sallah, ka gaida Ubangijinka, sannan ka soke a bar layyarka. Bayan Allah ya gaya wa annabi wannan, sai Allah ya ce inna sha'ni aka, haƙiƙa wancananka shine Asi ɗan Wa'ili, huwal abtaru, ai shine mai yankakken baya. Yanzu ina jinin Asi ɗan Wa'ili, ina zuri'ar Asi ɗan Wa'ili, ina iyalin Asi ɗan Wa'ili, ina tsatsan Asi ɗan Wa'ili, ina bayan Asi ɗan Wa'ili, shine mai yankakken baya. Mu ko yanzu muna tare da ahlul baiti, muna cin arzikin jinin manzon Allah, muna cin arzikin sharifai ahlul baiti Rasulullah. To amma shi Allah sai ya datsa nasa. Me yasa Allah ya datsa nasa? Ya taɓa manzon Allah, ya ƙetaro halaran manzon Allah. Sai Allah ya ce to kai ne mai yankakken baya. Shi yasa na ce ba a taɓa annabi Allah ya ƙyale, ba a taɓa annabi Allah ya ƙyale. Sai ga Walid ibn Mughira, ai shi ma ya zo, mu da ‘'yan Maka, mu da ‘yan asalin Maka. Allah ya ce a'a, wai wannan zaurancan, wannan ya da maganar, wannan gugar zanar, wannan da wa yake ne? Ai da annabi yake. Allah ya ce a annabin nawa wanda a taskan la ilaha illallah banda irinsa, banda kamarsa, banda misalinsa, ban halicci irinsa ba, kuma ba zan halitta ba a taskar la ilaha illallah, shi za a gaya wa. Sai Allah ya ce to ya annabi Muhammadu, ka gaya masa utullun ba'da zalika zanin. Allah sai da ya fara siffanta shi, Allah ya ce shi ne ɗan gajere, ɗan duƙurƙushi, mai ƙaton ciki. Allah ya ce bayan haka ba'da zalika zane, bayan wannan ma ɗan zina ne. Allah ya ce ya ma'aikin Allah ya gaya ma wane ne ubansa a cikin Makka, shi da yake cewa su ne ‘'yan Maka, ‘'yan asalin Maka, ya faɗi ubansa a Maka. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce to Allah na ya ce min kai ɗan zina ne, wane ne ubanka a Maka? Wannan magana sai ta infisha'i. Ai Walid ibn Mughira ya je wajen su Abajal. Abajal ya ce to na ji ɗan gidan Abdullahi ya ce kai fa ɗan zina ne, wai wane ne ubanka? Walid zai magana ya ce koma gida ka tambayi tsohuwa ka ji yaya labarin yake. Ai yana zuwa gida ya tarar da tsohuwa tana tuƙa tuwon alkama, ya riƙe wannan muciyar ya ce baba, wai wane ne babana ne? Ta ce me ya faru? Annabi ne ya ce ni ɗan zina ne, na so ki bani labarin me ke faruwa. Sai ta ce ka taɓa jin annabi ya yi ƙarya? Sai ce ba wannan na tambaye ki ba, ya taɓa ƙarya bai taɓa ƙarya ba, ba wannan na ce tambaye ki ba. Ta ce to ka je in ya taɓa.